بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الرحمة المهداة النبي الأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yini na Lahadi wanda ya yi daidai da 16 ga watan Jumadal Akhira shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya yi daidai da wato 15 ne ko? To, na'am. Wannan muna 15 ne ga watan Jumadal Akhira shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai kenan da 8 ga watan wato Yanayir na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma a daidai wannan lokaci na tsakanin Maghrib da Isha na kowace rana irin ta yau, muna yin karatu ne a cikin wannan littafi da ake ce ma a Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan littafi waraka ne, in dai bayani ne game da haƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin musulmi baki ɗayansu. Kuma wannan shine haƙƙin da yafi kowane haƙƙi girma, yafi haƙƙin kanka, yafi haƙƙin uwa, yafi haƙƙin mahaifi, yafi haƙƙin ƴaƴa, yafi haƙƙin iyalinka. Haƙƙi ne da ya wajaba a kanka fiye da komai. Yafi abin da kake da shi na duniya, yafi lafiyarka, yafi ko menene kake tunani. To kamar yadda aka sani, za mu tashi ne cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala a yanzu haka shafi na 85, kuma muna cikin wato fasali ne na bakwai wanda yake mana bayani game da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi wato larura irin ta ɗan adam. Ma'ana kenan larura irin ta rayuwa, kaman abin da ya shafi wato falala wajen abubuwan da ake karantawa, da kuma falala wajen abubuwan da ake yawaitawa, da kuma abin yabo da cika wajen karantawa da dai sauransu. To wannan ne muke yin bayani game da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam na abin da ya shafi wannan ɓangare. To inda za mu tashi yanzu shine wa fi hikmati Luqman. Ya zo ba hadisi ba ne ba, hikima ce ta Luqman al-Hakim. Yana cewa ya bunayya, ya kai ɗana, idan talatil ma'ida, idan dai ciki ya cika, ka sani ya kai ɗana, idan fa ciki ya cika, namatil fikra, tunaninka kuma bacci zai yi, wa kharasatil hikma, kuma hikimarka za ta zama bebiya, ba ta iya furta komai, wa qa'adatil a'dha, sannan kuma gaɓoɓinka gaba ɗayansu za su zaune, anil ibada, gabarin yin ibada. To shi yasa wannan yana nuna mana falala na abin da ya shafi wato kada mutum ya yarda da sai ya cika cikin shi yayi nak tukuna, domin hakan babu abin da zai biyo baya sai bacci kawai. Wa qala Suhnun, wannan babban malami ne cikin mazhaban Maliki, yana cewa la yusluhu al-ilmu liman ya'kulu hatta yashba. Ilmi baya dacewa ga wanda in ya ci abinci sai ya kai wuya, sai ya koshi tam. To wannan ina, tunda tunanin ya riga yayi bacci, hikimar ta riga ta faɗi, gaɓoɓin ba su da kuzari da karsashi na ainihin wato taunawa da tunani, shi yasa sai ga cewa ba za a sami ilimin ba. Wa fi sahih hadisi qawluhu sallallahu alaihi wa sallam.
Ya zo cikin Bukhari, shi yasa malam ya ce cikin ingantaccen hadisi, cewa shi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce, amma ana fala akulu muttaki'an, amma ni bana cin abinci wato a sandare ko kuka ce a gincire. Walittika'u huwa tamakkunu lil akli, shine wato zama din a ya zamanto cewa mutum ya zauna zama na dirshan domin ya ci abinci, zama na dirshan domin cin abinci. Maza Allah baya yin wannan. Wattaqa'udu fil julusi lahu kal mutarabbi' wa shibihi fi tamakkun al jilsat allati ya'tamidu fiha al jalisu ala ma tahta. Ma'ana kenan zama, wurin zama kamar wanda yake yin zama na harɗe kafa da abin da ya kama da haka, na zaman da ke zamanto cewa wato mutum ya yi zama dirshan, wanda yake shi mai zaman ya yi dogaro ne akan abin da ke ƙarƙashin shi. To duk mai zama ala hadhihi hay'a, akan irin wannan yanayi, yastadi'i al-akla, abin da kawai ke nema ya ta ci din ne, wa yastakthiru minhu, kuma za ga zai yawaita cin abincin. Idan mutum ya zauna ya harɗe kafa yana kuma cin abinci, to alama ce na cewa dama da yawa zai ci. To ba haka manzon Allah ke yi ba. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, innama kana julusuhu lil akli julusal mustawfizi muqiyan. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya kasance wato a zama da yake yi lokacin da zai ci abinci, zama ne yake yi, ma'ana shi tsugunawa yake yi, ba zama yake yi ba, tsugunawa yake. Yanda ka san zai miƙe haka yake yi, a tsugune yake cin abinci. Ma'ana kenan mazaunayen shi ba su zama a ƙasa, ƙafafuwan shi ba su shimfiɗuwa a ƙasa, ainihin ya ɗage su ne, wanda kawai inda yana cikin ci aka ce ga wani abu nan zai bari ya tafi wancan abun, ganin ya fi wannan cin muhimmanci. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yake zama. Waya ƙulu, kuma sai yake cewa inna ma ana abdun, to aini bawan Allah ne ni, akulu kama ya akulu abdu, ina ci ne kamar yadda bawa ke ci, kamar yadda bawa yana sauraron duk abin da yake mai gidan shi zai kira shi kuma zai amsa wa wannan kiran, zai ba abin da yake yi. Yace to ni ma haka ne ba, kamar yadda ka sani irin cadet suke cin abinci, kaga suna cin abinci ne kamar ba abinci ne dama ke gaban su ba, wani abu can yake gaban su, shi yasa suna ci at any time za su iya barin wannan cin abincin don fuskantar abin da ake musu horo a kai. Ya ce wa ajlisu, ina zama kama ya jilisu abdu, kamar yadda bawa ke zama. Ma shine malam ya ce wannan shine dai hadisin gashi da aka ji. Sai dai malam yake ce mana walaysa ma'ana al-hadith fi al-ittika'i al-maila ala shiqqin 'inda al-muhaqqiqin. To kada wasu su ce manzon Allah ya ce ni ina cin abinci ne ala littika, sai tunanin kaman irin wato kaman irin zaman da dakta yayi haka, shine da larabci muke ce mishi alittika, ma'ana kenan kashin gida. Yace to ba shi ake nufi ba a nan. Anan ana nufin wato tsugunawa, tsugunawa ta inda ainihin mazaunayin shi ba su taba ƙasa ba, ƙafafuwan shi a miƙe suke. To haka yake cin abincin. Eh, kaman irin haka ko ma ai haka an zauna ai yau, kamar yadda Alhaji Bello ya yi nan haka, wanda kaga nan da nan mutum fif zai miƙe tsaye. To kaman irin haka ya kasance ke yin zama sallallahu alaihi wa sallam. Wa kadhalika nawmuhu sallallahu alaihi wa sallam kana qalila. Haka nan baccin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance kaɗan ne, saboda bai ci ya koshi ba. To dama in ma mutum na neman yayi bacci, ko da ma matsala ke gare kana neman kai bacci, to ba sai ka sha maganin bacci ba, ka ci abinci da yawa. To yanzu za ka ga bacci ko zai zo mutum ya ci abinci da yawa. Mun fahimta ko? Ba ma sai ka je ka haɗa kanka da ƙwaya ba, sai dai kuma abincin bai narke ba mutum ya kwanta bacci, shine masana ƙwararru suna cewa akwai matsala a kai ko. Yace shaidat bi dhalika al-atharu sahiha, wato kinan hadisai ingantattu sun yi shaidan haka. Wa ma'a dhalika faqad qala sallallahu alaihi wa sallam, tare da haka mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna aynayya tanamani wa la yanamu qalbi, idanuwana suna bacci amma zuciyata ita bata bacci. Mu gaba ɗaya in mun yi bacci duka biyun ne aka yi baccin, idanuwanka sun yi bacci, zuciyar ma ta yi bacci. To shi annabi sallallahu alaihi wa sallama idanuwan shi na yin bacci har yayi munshari bayan baccin, amma zuciyar shi ba ta yin bacci.
Mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, zuciyar shi na tare da Allah ko da yaushe. Wa kana nawmuhu ala janibihi al-ayman, kuma baccin shi ya kasance wato a tsagin jikin shi na dama. Itizharana ala qillatin nawm, wannan dan ya nuna ma wato karantawa wurin bacci. Li'annahu ala al-janib al-aysar, domin idan a ɓangaren hagu ne, ahna, ya fi sauƙi, lihuduwil qalbi, ma'ana saboda a nan ne kaman ɓangaren da zuciya tana daga ɓangaren hagu ne. To idan mutum ya kwanta ta ɓangaren hagu, baccin zai fi nauyi, amma in ta ɓangaren dama ne, baccin wato ba zai yi nauyi ba. Mun gane ai ko? Saboda ainihin kwanciyar zuciya na ɓangaren hagu ne. Wa ma ya ta'allaqu bihi, da kuma abin da ke alaka da shi, min al-a'dha'il batina, na gabobi na ciki, hina idin, a wannan lokacin, limailiha ila al-janib al-aysar, saboda karkatar su zuwa ga ɓangaren hagu. To fa yastad'i dhalika al-istithqala fihi, to idan mutum ya kwanta ta ɓangaren hagu, hakan zai mai nauyi, wa tula, kuma zai yi tsawo, bacci zai yi nauyi kuma bacci zai yi tsawo. To manzon Allah ba irin baccin mu ne yake yi ba, irin ka kwanta a dama, in ka gaji ka koma hagu. Baccin shi ya kasance ala shiqqihil ayman, ma'ana akan wato janibin ɓangaren shi ne na dama, haka ya kasance yake yi. Wa idza nama an-na'imu 'ala al-ayman, idan mai bacci yayi bacci a ɓangaren dama, ta'allaqa al-qalbu, zuciya za ta rataya, wa qalika, kuma zuciya zai kasance wato kaman cikin nau'i na rashin samun tabbataccen hutu. Fa asra al-ifaqa, sai ya ga gawan farkawa. Walam yaghmurhu al-istighraq, nitsewa cikin baccin ba zai zamanto wato ya tafi da shi ba. Mun fahimta ai ko? Wato ba zai zamanto cewa wato nitsewa cikin baccin ya mamaye shi ba, hakan ba zai samu ba. Wannan fasalin abin da yake bayani kenan. Mun ji halin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da haka. Kenan annabin mu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ba mai bacci ba ne ba shi. Sannan annabin mu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ba mai cin abinci ba ne ba, irin wanda kawai tunanin shi nan kan abinci, ko da yaushe kawai abinci. A'a. Alfaslu thamin, fasali na takwas, zawajuhu sallallahu alaihi wasallama, aure da manzon Allah ke yi, wa ma ya ta'allaqu bihi, da abin da ke da alaka da aure na Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Malam yake ce mana wa darbu thani, wato bugu na biyu, ma yattafiqu tamadduhu bi kathratihi, akwai abin da yake yawaita shi yana da alaka da wato yabo, wal fakhru bi wufurihi, da kuma idan mutum ya yawaita yin shi to abin alfahari ne. Kan nikah, lalle ne kaman yin aure. Wato yin aure, idan mutum na da aure, to wannan abin yabo ne a gare shi. Ai ba ƙaramin suka ba ne ba a ce wannan mutumin da ku gani ai bai da aure, ba ƙaramin suka ba ne ba. Jama'a muna gane ai ko? Shi yasa duk wanda ya san bai da aure ya gaggawan yi, domin da zaran an ce baka da aure, mutane suna kallon ka sakarai ne kai. A ce ai gashi wane ba yi da aure, haka babu wani dalili na shari'a wanda ya nuna cewa lalle babu daman da ya auren, babu wannan dalilin, kawai wane bai da aure, to mutane suna mai kallon sakarai. To shi yasa shi maganan yin aure, yawaita shi abun yabo ne, kuma cika shi da tsare shi abun alfahari ne. Shi yasa malam ya ce mana kan nikahi, kaman aure, wal jahi, da kuma alfarma. Amma nikah, amma aure, fa muttafaqun fihi shar'an wa adatan, shi an yi ittifaki game da shi a shar'ance da kuma al'adance. Fa innahu dalilul kamal, aure wato dalili ne, hujja ce ƙarara wacce take yin nuni game da cika. In aka ce wane na da aure, to cikakken mutum ne shi. Wa sihhatu dhukuriyya, da kuma wato inganci na mazantakan shi. Walam yazal tafakhuru bi kasratihi adatan ma'rufa, sannan kuma abin alfahari game da yawaita shi aure bai gushe ba a al'adance, kuma kasantuwan shi sanannen abu ne. Idan ya zamanto cewa mutumin da ke da aure da mata guda, kaga bacin dangin shi ya shiga wani gida can inda shi ma ya haɗa dangantaka da su. To idan yana da mata biyu haka, ya haɗa dangantaka daga waje ta ɓangare biyu. In yana da mata uku, ya haɗa dangantaka, ya zama rassa abin, musamman in Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da haihuwa, sai ga cewa can yana da dangi, nan yana da dangi, can yana da dangi. To.
Saboda haka wannan abin da yake tattare da aure kenan. Wattamaduhu bihi siratan madiya, sannan kuma abin da ya shafi wato yabo game da aure, wannan wani irin wato tsari ne wanda yake mai ci gaba, wanda yake ya gabata akan haka. Wa amma fi shar'a, amma a shari'a, fa sunnatun ma'thura, wannan sunna ce da aka yi tuntube da ita, ma'ana da aka same ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, afdalu hadhihi al-umma aktharuha nisa'an, mushiran ilayhi sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda yafi kowa fifiko da falala cikin wannan al'umma shine waɗanda suka fi yawan mata. Kenan masu mata ɗaya su canza ra'ayi ko in dai da hali, ba irin aure na Bahaushe ba hali ba, in dai da hali mai mata ɗaya canza ka yi biyu, kada a yi ta tsaya. Wallahi matan sun yawa da ka gani, sun yawa, al'amura sun lalace, sun rikice mana. Shi yasa sai an daure an dinga yin auren, sadaka ce za a dinga badawa ko. To ya ce wannan yana yin nuni ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhaji Ma'azu, duk kun ji aiko? Yawa, ai ƙoƙarin ƙara aure. Eh, sadaka ce mana, in ka auri mace kana ci da ita, ai sadaka ce kake mata ai. Eh, sadaka ce. Nafaqatur rajuli ala ahlihi sadaqa, ciyar da iyalinka da kake yi sadaka ne. Alhaji Abubakar, kun ji da yayi ƙoƙarin karawa. Yawa yawa, shi ne injiniya mun gida ƙara aure ko? Yawa, na'am. Eh, wannan wani hukunci kenan daban ai ko? Yawa. وقد قال صلى الله عليه وسلم, kuma hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, tanakahu, ku yi aure, tanasalu, don ku samar da 'ya'ya, fa inni mubahim bikumul umam, domin ni zan yi alfahari gare ku ga al'ummomi, zan yi alfahari da ku a wurin al'ummomi. Wannan fa hadisi ne da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
I know you are online. A can Saudiya har zuwa Misra suna mata biyu ko?
Ai ba su ne abin kallo ba, amma suna yi. Eh, ba su aje su wuri ɗaya ne, ba su aje su a wuri guda, amma suna yi. Ka gani? Yawwa. Yawwa, ai ana koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma faɗan shi in har zai yi da ayi ko shi ne.
Akwai Iraniyawa da muka haɗu a Jidda, a airport na Jidda, lokacin da muka je Umra. He brought that issue kuma na I told him, na quote wani hadis na gaya ce, ah, Iran, they will kill you. Wanda ya gaya mun.
Eh, ana yi.
He said they will kill you, more will kill you.
Ana yi, suna yin aure sosai kuwa.
Boya ku gani Alhaji Bello ya ce ba sa san juna ba. Ina zumunci?
Eh, ba a ajiyewa a gida ɗaya in most cases, ba a ajiyewa a gida ɗaya, amma dai ana yi dai. Yawa, yake cewa tanakahu, ku aure, tanasalu, dan ku yawaita, fa inni mubahin bikumul umam, zan yi alfahari da ku wajen al'ummomi da sauran. Amma shi wannan hadisi, wato a wannan mataki hadisin bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wana kuma yayi hani ani tabattul. Manzon Allah ya hana abin da ake ce ma at-tabattul, shine mutum ya zauna ya yin aure, ma'a ma fihi min qam'i shahwa, duk tare da ko abin da yake cikin shi na rage sha'awa, wa ghaddil basar, da kuma rintse gani, allazaini nabbaha alaihi ma sallallahu alaihi wasallam bi qawli, wanda manzon Allah ya faɗakar game da su da cewar shi, man kana za taulin, duk wanda yake da wadata, fa tazawwaj, yayi aure. In dai mutum na da wadata to yayi aure, fa innahu aghaddu lil basar, dan shine yake taimakawa wato wajen mutum ya kare idanuwan shi daga kallon abin da Allah ya haramta mishi, wa ahsanu lil farji, kuma shine mafi tsarewa ga al'auran mutum. To abin da shi ake ce ma at-tabattul shine kamar mutum ya ce ma kawai zai ma kanshi dandaka, kamar irin yadda ake ma dabbobi. To manzo Allah ya hana wannan, duk da cewa in an yi din zai hana sha'awa, mutum ba zai sha'awa ba, kaga kenan ba zai fada haram ba. To amma manzon Allah ya hana da ayi.
Abin da ya bayar da umarnin a yi shine duk wanda ke da wadata ya yi aure. Shi aure ɗin shine zai taimake ka wajen rintse gani, kuma shi zai taimake ka wajen kiyaye wato al'auranka daga faɗawa cikin hatsari. Hatta lam yarahu ulama mimma yaqdahu fi zuhud. An malamai sai suka ga cewa maganan aure baya yin suka game da gudun duniya. Kinan yau da za a samu tsoho ɗan shekara 70 ya auro budurwa 'yar shekara 16, to ba za ka ce wannan mutum bai da gudun duniya ba, mai gudun duniya ne. Ma'ana ba abun suka ba ne ba, za kuma a siffanta shi da kwaɗayi ba. To saboda haka malamai ba su ganin cewa yin aure yana daga cikin abin da zai yi suka na in mutum ya yi shi a ce ba mai gudun duniya ba ne ba. A'a, ba wannan magana. Qala Salu bin Abdullah, Salu dan Abdullah yake cewa qad hubbibna ila sayyidil mursalin, lalle ne fa an sa ma shugaban manzanni san su. Ma'ana Allah ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama san mata ta hanyar wato rayar da sunna. To fa kaifa yuzadu fihinna, ta yaya za a yi a ce mana yana cikin addini kai ka kyamace su? To baya cikin addini. Abinda Allah ya sa manzon Allah ya so shi dan rayar da alheri na aure, sai kai ka zo ka ce yanzu wai yana daga cikin alaman kai mai tsoron Allah ne, kai mai gudun duniya ne, kada ma kai aure. A'a, babu gaskiya a cikin wannan, kuma mutum ya tallata kan shiga hatsari. Wa nahwuhu li Ibn Uyayna, kuma irin wannan ma ya zo daga ainihin wato Sufyan ibn Uyayna. Waqad kana zuhadu sahabati radiyallahu anhum kathir zawjati was-sarari, kuma haƙiƙa masu gudun duniya, masu takatsantsan da duniya cikin sahabbai sun kasance suna da mata da yawa, fiye da ɗaya kenan. Wasarari, kuma suna da ƙwarƙwarori su ma da yawa. Kafirin nikah, kuma suna yawaita yin aure. Wa hukiya, an hakaito, fi zalika, game da haka, na Ali wal Hasan wa Ibn Umar wa ghairihim ghairu shay, wato abinda ba shi wannan kenan. An hakaito irin haka da yawa na cewa sun yi aure da yawa kuma sun tara kwarkwarori. Wa kad kariha ghairu wahidin an yalqa Allah azban, kuma ba mutum guda ba ya kyamaci cewa lalle ne a ce mutum ya gamu da Allah yana gwauro. Wannan abin bai yi daidai ba. Ko mun tsufan da mutum yayi, in dai ba yana kwance ne ba lafiya ba, to yayi ƙoƙari ya aure, ya gamu da Allah yana mai aure, ba ya gamu da Allah yana gwauro ba. To wannan shine. Fa in kila, idan an ce kaifa yakunu nikahu wa kasratuhu min al-fada'il, to yaya aure da yawaita shi zai kasance daga cikin falala? Wa hadha Yahya ibn Zakariya, ga Yahya dan Zakariya annabin Allah alaihi salam, qad athna Allah ta'ala alaihi, Allah ya yi kyakkyawan yabo akan shi, annahu kana hasuran, cewa shi ya kasance yana nesa da mata. Ma'ana shi ya kasance a wato ba wai bai sha'awa ba ne, bai yana sha'awan mata, amma ya kasance ya nisanta kanshi daga aje mace ta aure a tare da shi ko mace kwarkwara. Wato yana kawai saboda ya fuskanci Allah da yin ibada ga Allah, shi yasa ma bai da buƙata ya aje mata aure, bai da buƙata ya aje wata kwarkwara. To idan an ce yawaita aure ya zama to falala ne, to yaya ga annabin Allah shi kuma? To kenan fa kaifa yuthni Allahu alaihi bil ajzi, ta yaya Allah zai mai yabo tare da ainihin kasawar shi tunda ta bai da aure, amma ta'udduhu fadilatan, na abun da ake ganin shi falala ne. Wa hadha Isa ibn Maryam alaihi salam, ga shi ma Annabi Isa dan Maryam, Allah ya tsira da amincin Allah subhata gare shi ma, tabattala minan nisa, ya yanke daga mata, shi ma bai aure ba. Walau kana kama qarartahu, inda haka yake kamar yadda ka tabbatar, lana ka shi ma da yayi aure. To fa alam, ka sani, in ji malam, anna sana Allah ta'ala, yabo da Allah yayi ala Yahya, kan Annabi Yahya, bi annahu hasurun laysa kama qala ba'dhum innahu kana hayuban. Wato inda Allah madaukakin sarki yake cewa shi Annabi wato Isa, shi Annabi Yahaya ya kasance wato baya da kula da sha'awan mata, shi yasa ma bai aure ba. Ba kuma wai dan Allah bai sa shi mai sha'awa ba ne ba, a'a, kamar yanda mutum ke nisanta ma kanshi haram, to shi haka ya nisanta ma kanshi haram, kuma ya nisanta ma kanshi ma na yayi aure. To wasu kuma sai suke cewa a'a, ai shi kaman wato ya kasance Wato kaman yana jin tsoro ne na abin da ya shafi da ya aure din. Aula ko kuwa haka yake cewa zakara lahu bal qad ankara hadha huzzaqul mufassirin wa nuqadul ulama. Masu hazaka cikin malaman tafsiri sun kyamaci wannan maganan da aka jingina mishi da masu hazaka cikin malamai. Wa qalu, suka ce hadhihi naqisatun wa aibun, wannan nakasa ne kuma aibi ne, wala yaliqu bil anbiya, kuma bai kamaci a ce annabawa haka suke ba. Wa innama ma'anahu annahu ma'sumun min adh-dhunub. Ma'anan haka wannan kalmar da ake cewa hasur, ma'ana kenan shi abun tattarawa ne kuma abun tsarewa ne daga zunubai. Ai ya'tiya ka annahu husira anha, ma'ana kenan, ma'ana la ya'tiha, baya aikata zunubai, ka annahu husira anha, kaman an daure shi ko an taƙaice shi ko an mai da baibayi ga barin kusantan wato zunubai. Wa qila mani'an nafsahu min ash-shahawat, wasu kuma malamai suka ce ya hana ma kanshi ne daga dukkan sha'awoyi irin na mutane. Wa qila, aka ce laysat lahu shahawatun fin nisa, wasu kuma suka ce a bai da sha'awan mata. To faqad bana laka, lalle ya bayyana gare ka, min hadha, daga wannan, anna adam al-qudrati ala nikahi naqsun, cewa rashin samun iko akan aure na kasa ne. Wa innamal fadlu min kauniha mawjudatan thumma qam'uha. Abin da yake farala shine ya zamanto mutum yana da iko na zai iya tarawa da mace din, amma kuma sai ya zamanto cewa ya danne sha'awan. To wannan shine abin da shi Annabi Isa da Annabi Yahaya suka yi, imma bi mujahadatin, imma dai da ainihin ƙoƙari na addini, ka Isa alaihi salam, kaman Annabi Isa yanda ya kanshi mujahada ya zama da bukatan auren, aw bi kifayatin min Allah, ko kuma ta ainihin samun gamsarwa daga Allah subhanahu wataala, ka Yahaya, kaman Annabi Yahaya. Fadilatun za'idatun, wannan wata falala ce wacce take mai daɗuwa, likauniha mushghilatan, ta cewa su sun shagalantar, fi kafirin min al-awqat, a dukkan wato lokutan, dukkan wato mafiya yawancin wato lokuta, hatatan ila duniya, wanda zai zamanto cewa wato suna masu fadawa, wato suna masu kare su zuwa ga duniya. Thumma hiya fi haqqi man uqdira alaiha, sannan ga haƙƙin wanda aka bashi iko akai din, wa mullikaha, kuma aka mallaka mishi, wa qama bil wajibi fiha, ya tsayi da abin da yake wajibi, wa lam yashghalu, hakan bai shagalantar da shi ba, an rabbihi, daga ubangijin shi, ya tsayi wurin kiyaye haƙƙoƙin ubangijin shi. To wanda da ya samu haka, shi ma darajatun ulya, wannan wata daraja ce madaukakiya, wa hiya darajatu nabiyina sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ita ce ta fada ɓangaren darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta inda Allah madaukakin sarki ya sanya mai sha'awa kuma ya sanya shi da yayi wannan aure, kuma aure sunnar shi ne, kuma haka ya zamanto cewa ko dai bacci ko cin abinci ko iyalin, babu wanda ya shagalantar da Annabi game da barin wato yin ibada da ainihin yin zikiri ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ma kuma har su ya fi su, domin shi an ba shi abin da ba a ba su ba, saboda Allah maɗaukacin sarki ya ba shi Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani shine mafificin dukkan wani zikiri. Allazi lam tashghalhu kathratuhunna, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da yana da yawan mata, ba su shagalantar da shi ga barin abubuwa da yake na ibada wanda muka gani muke kwaikwayo daga gare shi ba. Saboda haka yawan su bai kar shagalantar da shi ba ne ibadatu rabbi, daga barin yi ma ubangijin shi ibada, bal zadahu zalika ibadatan, wannan ma ƙara mai ibada yayi. In yana zaune da su, zama ne na ibada, zama ne na karantarwa, zama ne na nuna musu tuna Allah, duk wannan abin kenan. Litahsinihinna, saboda wato katangar da suke yi, wa qiyamihi, da kuma tsaye, saboda ainihin katange su da yayi, wa qiyamihi, da tsayuwan shi da yayi, bi huquqihinna, da kuma haƙoƙinsu, wa iktisabihi, da nemowa da yayi, lahunna, gare su, wa hidayati, da kuma baiwa da yake musu koko kyauta, iyahunna, zuwa gare su. Bal sarraha, kai ya ma yi bayani, annaha laysat min huzuzi dunyahu huwa, cewa lalle ba wai hakan ne rabon shi na duniya ba. Wa in kanat min huzuzi dunya ghairihi, duk da cewa yana daga cikin rabo na duniyan wani shi. Faqala, sai yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum, abin da aka sa mun san shi na nan duniyar ku. Ya faɗi cewa ya ambaci wato maganan mata ɗin, kuma hadisi ne ingantacce cewa abin da aka sa mun so daga cikin abubuwan duniya, ya ambaci mata da turare. To amma ba irin yadda mu muke yi ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyar shi bata bacci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe a cikin ambatan Allah yake.
Sannan kuma shi ɗabi'ar shi Alqur'ani ne. To fadalla ala anna hubbahu lima dhukira minan nisa, sai hakan ya nuni cewa san da manzon Allah yake yi na abin da aka ambata na abin da ya shafi mata, wa tibi, da turare, kaga wannan ɓangaren tsafta, allazaini huma min amri duniya ghairihi, wanda wannan shine damuwan duniyan wani shi wanda ba annabi ba. Za ga cewa wasu sun shagala da mata ta halal ta haram, yaki halal yaki haram. Za kuma wasu sun shagala da ainihin wato kwalliyar duniya, kamshi a kaya, kamshi a gida, kamshi a komai. Kaga wannan shine abin da wannan manzon Allah ya shagala da shi shi kadai. Shi manzon Allah ya hada da wannan din da kuma ibada da yake wa Allah. Wasti'maluhu lidhalika laysa lidunyahu, kuma aiwatarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi game da turare, game da mata, ainihin wato mu'amalar shi da su ba dan duniya ba ne, balle akhirati, mu'amalar shi da su domin lahirar shi ne. Lil fawaid allati dhakarnaha fi tazwiji, saboda falalar da muka ambata na abin da ya shafi wato falalar da aka ce in za a haife ta ɗaya bayan ɗaya na abin da ya shafi aure, wato akwai fa'ida wacce take ba ya kankanuwa ba ga lafiyar mutum, ga ainihin rayuwar mutum da kuma society ma. To wannan shine abin da manzon Allah ke wa hidima na abin da ya shafi wato aure. Walil qa'il mala'ikati fi tib, sannan shi kuma turare dan saboda wato gamuwa da tsarkaka cikin mala'iku, dan gamuwa da su a cikin hali na kanshi na turare. Wali annahu aidan, dan kuma cewa mimma yahuddu ala aljima'i, yana daga cikin abin da yake kwadaitarwa akan tarawa, shi kanshi yana kwadaitarwa akan tarawa. Wa yu'inu alaihi, kuma yana taimaka mai din ma. Wa yuharriku asbabahu, kuma ko da ainihin dalilan da zai sa a yi tarawan a kwance suke, to turaren na iya motsar da shi daga dukkan ɓangarorin guda biyu. Wa kana hubbuhu li hataini al-khaslataini li ajli ghairihi, kenan shi san shiga wayannan ɗabi'un guda biyu, turare da su matan, wato domin wani shi ne. Wa kam ishawati, da kuma dandatse sha'awar shi. Wa kana hubbuhu al-haqiqi al-mukhtass bi dhatihi, shi kuma ya kasance san shi na haƙiƙani wanda yake ya keɓanci zatin shi, fi mushahadati jabaruti maulahu, wato wurin mushahada, gani na jabarut, wato tsauri na maulahu, wato majibincin shi, wa munajati, da kuma ganawa da shi. Walidhalika, saboda haka ne mayyaza bainal hubbaini, ya bambance tsakanin san abubuwan guda biyu. Wa fasala, kuma ya rabe bainal halaini, a tsakanin halayen guda biyu. To wannan wato shine kamar yadda aka sani dama, su irin wannan magana yawanci ba a son a yi ta yin ta filla-filla, shi yasa za a ji nakan yi wannan wato bayani. Ba a son, musamman yanayin yadda majalis yake kasancewa da yara da kuma irin wannan, to shi yasa ba ma son mu dinga yin shi filla-filla. Kowa dai na bayanin da ya ji, ina fatan ya gamsu cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam son shi ga turare da kuma son shi ga abin da ya shafi su iyayenmu ba dan komai ba ne ba, domin hidimar lahira ne, ba wai dan shagaltuwa da su ba ya kai ga kuma mutum ya mance da haƙƙin da yake na Allah wanda ya kamata da ya tsare. Ba dan haka ba ne, a'a, dan samun ƙarin ƙarfi akan su kansu, su amfana matan da ya aure su ta ɓangarori da dama wanda yake ƙarƙashin fa'idojin aure, da kuma abin da zai zamanto cewa na abin da za a gina su na ilimi don su gina al'umma, domin akwai abin da yake babu yadda za a yi a san shi sai wanda suke tare da shi a cikin gida, na abubuwa na addini, kuma jama'a na buƙatar su sani na abubuwan da in ba san su ba, to yaya za su yi ibada? Sai mu komo kamar irin yadda Kiristoci suke kenan. To shi yasa fa'idan waɗanda manzon Allah ya aje su a gida don yin hidima ga jama'a ce ta musulmi baki ɗaya. Faɗi ga halayen shi lokacin da zai yi kaza, halayen shi tsakanin shi da iyalin shi na zamantakewa, halayen shi tsakanin shi da suna abin da ya shafi, kamar yadda har za a hakaito mana manzon Allah yana wanka da iyalin shi, suna cin abinci tare, inda suka sa baki suka ci abu ko suka sha, nan shi ma yake sawa. Manzon Allah yana taya matan shi aiki, manzon Allah yana yin wato hali na kaman raha tsakanin shi da matan shi, ne kan ce ma ba ni labari. Duk dai irin waɗannan abubuwa wanda in mun kalla hidima ce domin tabbatar da lahira, kuma hidima ce ga wannan al'umma domin lahirar su ta tabbata. To wannan shine fa'idojin da yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance an sa mai son ainihin wato mata.
Sannan kuma abin da ya shafi son shiga turare, shi ma kanshi ɗin wato dan ya zamanto cewa a tsakanin shi da iyalin shi yana faranta musu rai, ba cutarwa gare su ba. Domin turare yana motsar da abin da ke kwance kamar yadda ne bayani, yana kuma ƙara kuzari ga dukkan ɓangarorin guda biyu. Shi yasa turare abin yabo ne ga namiji a kowane wuri, abin yabo ne ga mace a gida kaɗai, amma fitanta da shi a waje zai iya zama fitina saboda abin da ke kwance wanda turaren ka iya motsarwa. To duk wannan su ne dalili, saboda kuma manzon Allah yana yin munajati da ainihin wato mala'iku, kuma su abin da suke so kenan, ba su san duk abin da kasancewa in mun ji shi a hancin bi mana daɗi, to mala'iku ba su san shi. Shi yasa aka ce wanda ya ci tafarnuwa kada ya kusanto inda muke, ko wanda ya ci albasa mai lawashi kada ya kusanto mana masallaci, gare ya zauna can gida ya yi sallar shi kaɗai. Kuma lalle ne duk abin da kasancewa ɗan adam bai son warin shi, to mala'iku ba su so. Mala'iku ba su buƙatar ƙazanta, mala'iku ba su buƙatar wari, mala'iku suna da buƙatar ƙanshi. To wannan da yana daga cikin dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son wa'annan abubuwan guda biyu. To amma wa'anda suke sun jahilci haka, kamar irin fanɗararru na duniya, sai su zan ganin cewa kamar suka ne tara matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To amma ga dalilan da manzon Allah bai da mata sallallahu alaihi wasallam, da wannan addinin bai cika ba. Ya zami mu san halayen shi na cikin gida? Ya zami mu san cewa to ya ake zama da mata? Ya zami mu san cewa ya za a daɗaɗa ma mata? Ya za a daraja su? Duk ba za mu san wannan ba. To shi yasa sai ya zamanto cewa kamala ce na wannan auren da yayi, ko ba guda ɗaya ba, da manzon Allah guda ɗayan ke gare shi, yaya za mu san yanayin yanda ya zamantakewa da su, ya fuskanci ƙalubale na yanda mun sani in aka ce yau kana da mata, kana da mace, in duk wanda yake da mata ɗaya kawai to bai san ainihin yanda challenge yake ba, sai sanda aka ce ka ƙara mata da yawa. Yau in aka ce an samu kuskure ko ba kuskure ba, aka ce wani tara na baccin ka ya nauyi a wani ɗaki, tana nan za ta ce ai ga nan tuntuni baka fito ba. To yanzu ita ma jira take in ka dawo nan, to nan ma yau ɗin shi ma baccin ya nauyi. To wani zubin ka gan kana da hikima sai ka sa hakan, ko baccin bai ba sai kwanta a kai wannan lokacin, saboda a rabu lafiya. Abubuwan na da irin wannan. To za ga cewa wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mata da ya aura da yawa, to za ga cewa zai ba mu basira ta yadda za a daidaita da ayi adalci. Akwai wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai aka aiko mishi da abinci. To ita wannan ta kasance cewa duk inda Annabi yake za ta dan, ka san in aka ce ga mace tana kula da akwai wani abin da kake so tana aiko maka da shi, wannan alama ce ne za ta saye zuciyarka. To ko da aka aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abincin nan, shikenan Aisha sai ta kabe kwanan ya fashe. Sai manzon Allah ya ɗauki wani, aka kwashe abincin, ya ɗauki kwanan aka ya dinke. Da ya dinke sai ya ce to wannan da kika fasa shine naki. Sai ya ɗauki nata mikin ce ya aika mata da wancan. To kaga duk wannan, ko da da gangan ne kaga matarka ta bata abin wata mata, sai ka canza a nata, ce to naki yanzu za a yi. In ba ta da hali zaka ce to zan ko ba ta kuɗi ta so wanda kuma ke wannan kuɗin ba zan baki ba. Kaga wannan zai mata ciwo, nan gaba ba za ta yi ba. To da duk ire-iren wannan suna nan da yawa wanda za mu koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine falalan da ake gani na auren da ya yi wato mai yawa. Da fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Na kira sallah.